إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 76 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A yau za mu yi magana akan almannanu daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Za mu ci gaba ne insha Allah a mujallar na farko shafi na 76, a ɗaya littafin kuma shafi na 121. Almannan ya tabbata cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake nufi da almannan? Idan aka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala almannan, yana da ma'ana kashi biyu. Idan ka duba fassaran da magabata suka yi ma wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala a littattafai daban-daban, za ka taras da fassaran almannanu kashi biyu ne. Fassara ta farko, idan aka ce ma Allah almannan, wato Allah mara misali ta wajen kyautansa. Allah mara misali ta wajen kyautansa, adimul masali, ya'ani kasirul ata. Wannan ita ce fassara ta farko, kuma ita ce fassaran da mai littafin nan ya ɗauka. Idan muka duba za mu ga yana cewa walmannanu, abin da ake ce ma almannan, alkathirul ata'i, Allah mai yawan kyauta. Walmannu al'ata'u, da larabci idan aka ce almannu shine kyauta. Ya ba da hujja da aya ta 39 ta suratu Sad, ya ce wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin dalilai da suke nuna almannu ma'anarta al'ata'u, wato shine inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Annabi Sulaiman, haza ata'una, wannan kyautar mu ce gare ka, famnun aw amsik bi ghairi hisabin, wato sai ka yi kyauta da abin da muka baka ko ka riƙe ba tare da lissafi ba. Ma'ana a'ti man shi'ita wa amsik amman shi'ita bi ghairi hisabin. Kyautar da muka yi maka kana iya ba mu wanda ka ga dama, kana iya hana wanda ka ga dama. La haraja alayka fi ma a'taita wa fi ma amsakta. Dan kayi kyauta daga ni'imar da muka yi maka, baka da wani laifi.
Dan ka ƙi kyautan babu wani laifi. Idan ka dubi kyautar Annabi Suleiman alaihi salam, kai ka sani kyauta ce da babu kamata a tarihi. Saboda shi kansa kyautar da Allah ya masa kyauta ce da yake ɓanta da ita. Wannan dalilin yasa malamai suka gane almannu shine al'ata'u, kyautar da ba kamanta. Domin haka idan aka ce ma Allah almannanu, wato ma'anarta Allah mai yawan kyauta mara misali. Wato wannan kalmar ta zo sau ɗaya a cikin Alƙur'ani inda aka danganta ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta zo a Suratu Ali Imran aya ta 164. Allah Maɗaukaki ya ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Idan ka dubi wannan ayar, an danganta kalmar almannu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Haƙiƙa Allah ya yi kyauta mara misali ga muminai. Haƙiƙa Allah ya yi kyauta mara misali, kyautar mara misali ga muminai. Wace ce kyautar da ba ta da misali wanda aka yi wa muminai? Idan aka ce muminai, ana nufin mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mumini wanda ya gaskanta manzon Allah, to Allah ya masa kyauta mara misali. Ya fassara wannan kyautar, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, tunda har Allah ya aiko musu Annabi Muhammad, tunda har Allah ya aiko manzon Allah. Domin haka fassarar ita wannan ayar malamai suna kasa ta kashi biyu. Wato muminai gaba ɗaya Allah ya musu babban kyauta da ya turo musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan khususan muminai Larabawa, saboda Allah ya turo annabi daga cikinsu, ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan ke gwada cewar aiko manzon Allah kyauta ce mara misali. Al-Imam Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman a mujallar na biyu shafin 258 ya ce hazihil minna, wannan kyauta mara misali ɗin, allati imtanna Allahu biha ala ibadihi, kyautar da Allah ya yi mabayinsa, akbarun ni'am, ita ce ni'ima mafi girma. Babu ni'ima mafi girma da ta kai aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bal asluha, malamin ya ce kai asalin ma ni'ima ita ce aiko manzon Allah. وهي الامتنان عليهم بهذا الرسول الكريم الذي أنقذهم الله به من الضلال. Ta dalilin annabi Allah ya tseratar da mu daga bata. Allah ka samu tabbata akan wannan tsira. Wa asamahum min alhalaka, Allah ya tsare su daga halaka. Ta dalilin wa? Ta dalilin manzon Allah. Haka nan a tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, a mujallar na 7 shafin 367, al-Imam Tabari ya kawo fassaran al-Imam Qatada bin Di'ama, ya ce manna Allahu alaihim min gairi da'watin wala ragabatin min hadhihi al-umma. Abinda yasa aka kira aiko manzon Allah da cewa almannu ne, kyauta ce mara misali, saboda ai ba mu muka roƙa Allah ya kawo manzon Allah ba, ba kwaɗayi muka yi Allah ya turo mana annabi ba. Ja'alahu Allahu rahmatan lahum, Allah ya sanya annabi ya zama rahama ga mutane. Li yukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Saboda annabi ya fitar da mutane daga duffai zuwa ga haske, ya shirya da su zuwa ga tafarki madaidaici. Kaga wannan shi ke tabbatar da ma'anar almannu, kyauta mara misali, ba dan ka roƙa ba, ba dan ka yi kwaɗayi ba, ba kama yi tsammani ba, sai Allah ya turo maka wannan kyauta. To ta sashin Alƙur'ani, kamar yadda muka ce, ita wannan ayar kaɗai ita ce ake ganin ta ɗauki sunan Allah almannan. Amma idan ka koma ga hadisin manzon Allah, Wato ta sashin sunna an samu bayani ƙarara cewa almannanu yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Mun yi magana akan wannan hadisi a darasi na 2 da darasi na 9 da darasi na 12 da darasi na 17 a wannan karatun da muka yi. Wato hadisin da al'imam Abu Dawud ya rawaito, ashabu sunan sun kawo wannan hadisin. Mun karanta wannan hadisin akai-akai, shine hadisin Anas bin Malik wanda ya zo a kitabu du'a, ya zo a babu du'a'i a sunan Abi Dawud. Annahu kana ma'a rasulillahi jalisan wa rajulun yusalli. Anas ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ga wani mutum yana sallah. Thumma da'a, sai wannan mutumin yayi addu'a, kuma addu'ar da yake yi shi Annabi yana jinta da sahabbai da suke zaune tare. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyumu. Wannan ita ce addu'ar wannan sahabi. Ba a bayyana abin da ya roƙa ba, amma an bayyana shimfiɗar addu'ansa. Shimfiɗar addu'ansa ita ce yabo ga Allah da girmama Allah, tawassuli da sunayen Allah. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyumu. Sai Annabi ya ce masahabbai, laqad da'a Allah bismihil azimi. Manzon Allah sai ya ce wannan ya kira Allah da sunansa mai girma. Illa iyaka ya roki Allah kawai, Allah zai bashi. Saboda haka wannan addu'a tana cikin manyan addu'o'i da ya kamata a ce musulmi ya kiyaye su, saboda addu'a ne da ta tawassuli da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a ce da ta samu shaidar manzon Allah, addu'a ce mai girma. Wannan riwayar al'imam Abu Dawud kenan, yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 1495. To sannan al'imam Tirmidhi shi ma ya kawo hadisin. Mun ce ashabu sunan sun ruwaito. Wannan yana cikin kitabu da'awat, sunan Tirmizi, an Anasin. Anas ya ce a hadisin al'imam Tirmizi, dakhala an-nabiyyul masjida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, wa rajulun qad salla wa huwa yad'u. Ga wani mutum ya riga ya gama sallah yana addu'a. Ya riga ya gama sallah yana addu'a. Wa yaqulu fi du'a'ihi, yana faɗa cikin addu'arsa, Allahumma la ilaha illa antal mannanu. Kaga lafazin al-Imam Abu Dawud ya dan bambanta da lafazin al-Imam Tirmizi. Allahumma la ilaha illa anta al-mannanu badi'us samawati wal ardi zal jalali wal ikram. A wannan addu'ar babu harafin ya. Ya ce Allahumma la ilaha illa anta almannanu badi'us samawati wal ardi zal jalali wal ikram. Faƙalar nabi, sai Annabi ya ce, a tadruna bima da'a? Ko kun san wace addu'a mutumin nan yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da Allah bismihil a'zam. Ya kira Allah da sunansa mafi girma. A sunan Abi Dawud bismihil azim, da sunansa mai girma. A sunan At-Tirmizi bismihil a'zam, sunansa mafi girma. Saboda haka yasa malamai suke cewa wannan yana cikin sunayen Allah mafi girma. Idan ma kana neman sunan Allah mafi girma, to wannan addu'a ce, wannan addu'an ta ɗauka. Shi ma wannan hadisin na al-Imam Tirmizi ya inganta, yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 2763. To sai al-Imam Nasa'i shi ma ya kawo hadisin Anas, yana kitabu sahawi, babu du'a'i ba'da dhikri. Al-Imam Nasa'i shi ya gaya mana inda ya kamata a yi addu'an, domin hadisin al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmizi sun dai nuna ana cikin sallah mutumin yayi addu'an, amma al-Imam Nasa'i Ya yi hadisin babi, babu du'a'i ba'da zikiri, ka yi addu'a bayan ka yi zikiri. Idan aka ce bayan ka yi zikiri, ba wai yana nufin sai ka yi sallama ba. Domin hadisin Anas ya ce, kuntu ma'a rasulillahi jalisan, na kasance a zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'ani wa rajulun qa'imun yusalli, ga wani mutum yana tsaye yana sallah. Falamma raka'a, yayi ruku'i, wa sajada, yayi sujuda, wa tashahhada, yayi tahiya, da'a, sai ya roki Allah. Kaga hadisin ma ya bayyana inda ma aka yi addu'a kafin a yi sallama. Wannan shine muhimmin al'amari wanda ya kamata mu gane. Addu'ar da za ka yi a cikin sallah ta fi muhimmanci akan addu'ar da za ka yi bayan ka gama sallah. Don haka wannan shi yasa ya dace da lafazin manzon Allah. Annabi ya ba da shaida mutumin ya gama cimma duk sharuɗan karɓan addu'a. Ya yi addu'ar a cikin sallah, ya kiyaye lafuzza, ya yabi Allah da tsarin da ake nema a yi. Faƙala fi du'a'ihi, Anas ya ce, sai mutumin ya faɗa cikin addu'arsa, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda. Kaga tsarin addu'ar kuma ya bambanta da Sunan Abi Dawud. Domin a Sunan Abi Dawud, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu. Anan kuma Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta almannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyumu inni as'aluka. Wato sai da ya faɗa sannan sai ce Allah ina roƙonka, amma Anas bai gaya mana mai roƙi Allah ba, ya dai gaya mana ga shimfiɗar addu'an yadda aka yi ta. Faƙalan nabiyyu li ashabihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, tadruna bima da'a, ko kun san wace addu'a mutumin nan yayi? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Kaga duk riwayoyin babu hadisin da ya zo da ƙarfi irin wannan riwaya ta al-Imam Nasa'i. Ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, laqad da'a Allah bismihi al-azimi, lalle ya kira Allah da sunansa mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, sunan da idan an kira Allah da shi Allah yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, kuma idan an roki Allah da wannan suna Allah yana bayarwa. Wannan yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 2299. To saura kuma al-Imam Ibn Majah, wanda shi ma ya kawo hadisin, yana Kitabu Du'a'i. Shi kuma al-Imam Ibn Majah ya yi babi ne musamman akan sunan Allah mafi girma, babu ismillahi al'azam, babi akan sunan Allah mafi girma, sai kawo hadisin Anas bin Malik. Sami annabiyyu rajulan, Anas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ya kudu yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Kaga duk cikin addu'o'in ba wanda ya zo da wannan lafazi sai riwaya ta Ibn Majah. Al-Mannanu badi'us samawati wal ardi zul jalali wal ikram, zul jalali wal ikram, domin babu harfi na ya'un nida, zul jalali wal ikram. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sa'ala Allah, wannan mutum ya roki Allah bismihi al-a'zam, da sunansa mafi girma, alladhi idza su'ila bihi a'ta, wanda idan aka roki Allah da wannan suna sai Allah ya bayar, wa idza du'iya bihi ajaba, kuma idan an kira shi da wannan suna Allah yana amsawa. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3126. So in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, duka ingantattu ne hadisan. Kowane hadisi ya zo da kalmar almannanu. So akwai almannanu cikin sunayen Allah mafi girma, kasancewar wannan addu'a ta ɗauke shi. A riwaya guda ce kawai aka samu ƙari, Na riwayar tana Sahihu Ibn Hibban. A hadisin al-Imam Ibn Hibban, hadisin Anas bin Malik qala kuntu ma'a Rasulillahi jalisan fil masjid. Anas ya ce na kasance tare da manzon Allah ina zaune a cikin fil halqa, wato a majalisi. Wa rajulun qa'imun yusalli, wani mutum yana sallah. Falamma raka'a sajada wa tashahhada da'a, yayi ruku'i, yayi sujuda, yayi tahiya, sai yayi addu'a. Kaga ba a ce yayi sallama ba. Faqala fi du'aihi, sai ya faɗa cikin addu'arsa, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhannanul mannanu. Kun ga yanzu an samu ƙari, an samu ƙarin alhannanu. Amma duk riwayar ashabu sunan babu lafazin alhannanu, sai a wannan riwaya ta al-Imam Ibn Hibban, badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum Allahumma inni as'aluka. Faqala an-nabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadruna bima da'a, ko kun san addu'ar da mutumin nan yayi? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, laqad da'a bismihi al-azim, haƙiƙa ya kira Allah da sunansa mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda idan an kira Allah da wannan suna Allah yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, kuma idan an roki Allah da wannan sunan Allah yana bayarwa. To hadisin na al-Imam Ibn Hibban sahihun li ghairihi, sahihun li ghairihi, saboda wancan riwaya ta ashabu sunan ta inganta, shi yasa aka inganta wannan, kamar yadda ya zo a silsilatu sahiha hadisi na 3411. Amma banda kalmar alhannanu, domin kalmar alhannanu ta zama baƙuwa. A wancan riwayoyi da aka samu duka akwai almannanu, almannanu, babu alhannan. Samun alhannanu a nan ya saba ma wancan riwayoyi. Saboda haka yasa Al-Uthaymin akwai littafin da ya rubuta akan sunayen Allah wanda ake kira Al-Qawaidul Muthla fi Sifatillahi wa Asma'ihil Husna. Ya jera sunayen Allah da suke da hujjoji, imma ta ayoyin Alƙur'ani ko haɗe da hadisin manzon Allah. In ka dubi shafi na 42, ya sanya almannan a cikin sunayen Allah ingantattu, amma babu alhannan. Ne yasa babu alhannan? Saboda hujjarsa ba ta da ƙarfi. So babu laifi don ka sanya ma yaro suna Abdulmannan, don wannan suna ya inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Abdulhannan hakika yana da rauni, saboda riwayar da aka samu din ba ta da inganci. To kaga kenan an samu hujjar almannan ta sashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karara, kuma an samu hujjar almannan ta ayar Alkur'ani. Illa dai hujjar ba ta zo da ƙarfi kamar yadda ta zo a hadisi ba. Al-Imam Zajjaji a littafin Ishtiqaqu Asma'illahi al-Husna shafi na 64 ya ce almannan fa'alun ne min qawlika manantu ala fulanin idza istana'tu indahu sani'a wa ahsantu ilai. Idan aka ce almannan, kamar akwai tsanantawa ta wajen yawan kyauta, shi yasa aka ce almannanu mai yawan kyauta, saboda kalmar wato ta zo da ma'auni na fa'alun. Fallahu azza wa jalla mannanun ala ibadihi, Allah mai yawaita kyautarsa ne ga bayi, bi ihsanihi wa in'amihi wa rizqihi iyahu. Allah yana ni'imta bayi, ya kyautata musu, ya azurta su. Saboda haka akan ce fulanun ya munnu ala fulanin idza kana yu'tihi wa yuhsinu ilai da Larabci. So kaga kenan ya dace da fassaran almannan mai yawan kyauta, wato mai yin kyauta mara misali. Haka ma al-Imam al-Khattabi ya fassara a littafin Sha'anud Du'a shafi na 100, ya ce wa ammal mannanu fa huwa kasirul ata'i. Idan aka ce ma Allah almannan, ma'anarta Allah mai yawan kyauta mara misali.
Akwai ma labarin da aka samu daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali an masa tambaya game da alhannanu da almannanu. Sai Sayyiduna Ali ya ce alhannanu alladhi yuqbilu ala man a'rada anhu. Alhannanu wato Allah mai fuskantar wanda ya juya masa baya. Idan aka ce almannanu fa, alladhi yabda'u bin nawali qabla su'ali. Allah mai fara baka kyauta kafin ma ka roƙa. Baka roƙa ba ma ya baka. A in ka lura, ka taho duniya da ni'imomi da yawa. Kafin ma a haife ka an maka kyaututtuka. Da ka zo da duniya kana gani, kana da hannuwa da ƙafafu da zuciya, kana numfashi. Duk waɗannan kyaututtuka ne. Yana jinjiri yaushe ma ya roƙa? Shine yabda'u bin nawali qabla su'ali. Allah shi ke bara baka kyauta ba kamar roƙa ba. Wanda ya zo a tarihu Baghdad, tarjama ta 5657, kuma al-Imam al-Qurtubi ya kawo a littafin sunayen Allah al-Asna fi sharhi asma'illahi al-husna. Haka nan Ibn Taymiyyah ya kawo labarin fassarar Sayyiduna Ali ɗin nan a littafansa daban-daban. Akwai kitabun nubuwa, ya kawo shi a shafi na 68. Akwai sharhu hadisin nuzul, hadisin da ya yi akan saukowar Allah subhanahu wa ta'ala, yana shafi na 453. Sannan yana majmu'u fatawa, mujallar na 7, shafi na 162. Wato wannan dai fassara ta samu fahimtar magabata da yawa, har ma ana danganta ta ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, a juz'i na 4, shafi na 366, ya ce fi asma'illahi ta'ala, daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki ingantattu akwai almannanu, babu shakka. Huwal mun'imul mu'ti. Idan aka ce almannan, Allah shine mai ni'imtawa, Allah shine mai bayarwa. Min almanni, wanda asalinsa al'ata'u ne. Wa kasiran ma yaridu almannu fi kalamihim bi ma'na al-ihsan ila man la yastathibuhu wa la yatlubu al-jazaa'a alayh. Wato Ibn al-Asir ya ce sau da yawa Larabawa idan suka kawo kalma ta almannu suna danganta ta ga mutumin da zai yi kyauta ga wanda ba zai sa kamar ba. Idan ka yi kyauta ga wanda ba zai maka sakayya ba, sai a danganta wannan kalma ta almannanu gare ka. Hakanan kuma in ka yi kyauta ga wanda baka neman komai a wurinsa. Saboda haka Ibn al-Asir ya ce almannanu min abniyatil mubalaga, kamar saffaku, kamar Wahabu, mai yawan kyauta. Kuma an samu hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai. Wato an samu hadisi babu shakka wanda manzon Allah ya yi amfani da wannan kalma ta almannu. Wannan hadisin tana Sahihul Bukhari. Akwai babul khawkha wal mamarri fil masjid. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo hadisin babu qaulin nabi suddul abwaba illa baba Abi Bakarin, hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce kusan rasuwar manzon Allah, lokacin da Annabi jinya ta tsananta gare shi, rashin lafiya ya tsananta, Abdullahi bin Abbas ya ce kharaja Rasulullahi fi maradihi alladhi mata fi. Manzon Allah sai ya fito ya zo masallaci a wannan rashin lafiyan da bai tashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho masallaci asibun ra'sahu bi khirqa, ya ɗaura kansa da wani kyalle saboda zafin ciwon kai. An ce tsakanin aukuwar wannan abu da rasuwar manzon Allah hadisai sun zo daban-daban, amma dai bai wuce kwanaki wato 5 ba Allah ya karɓi ransa. Wato wannan kamar fitowar Annabi ya taho ne ya yi bankwana da sahabbai. Da ya zo masallaci, ga sahabbai a cikin masallaci, faƙa'ada alal mimbar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan mimbari. A wannan lokaci hudubar da Annabi ya yi ba a tsaye ba ne, ya yi huduba a zaune. Wanda wannan ke cikin dalilai da suke nuna idan akwai larura liman yana iya huduba a zaune, tunda manzon Allah ya yi hudubarsa a zaune kusan rasuwan shi.
Fahamidallaha wa asna alai, annabi sai ya yabo ga Allah. Sun maƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya, innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakrin bin Abi Quhafa. Manzon Allah ya ce babu wani ɗan adam wanda ya min kirki mara misali ta dukiyarsa da zamantakewa kamar Abubakar ɗan Abu Quhafa. Haka manzon Allah ya ce masa habbai, ya ce manna alayya fi nafsihi wa malihi, babu mutumin da ya min kirki mara misali, shine almannu. Annabi ya amfani da wannan kalmar manna alayya bi nafsihi wa malihi, ya min kirki mara misali da dukiyarsa da kuma ransa. Manzo Allah ya ce babu mutum kamar Abubakar bin Abi Quhafa. Walau kuntu muttakhidan minan nasi khalila, da dai na kasance mai riƙon khalil a cikin mutane, lattakhastu Ababakarin khalila. Manzon Allah ya ce to da Abubakar ne zan riƙe a matsayin khalil gare ni. Me ake nufi da khalil? Kalma ta khalil tana da faɗi. Malaman hadisi sun yi ƙoƙarin fassara ta, saboda haka za ka samu bayani daban-daban. Misali a littafin Umdatul Qari, mujallar na 16, shafin 175, al-khulla hiya al-hajatu fil asli. Da larabci ina aka ce al-khulla ita ce buƙata asali. Me yasa ake kiran Annabi Ibrahim Khalilullah? Li'annahu qassara hajatahu ala rabbih. Saboda Annabi Ibrahim ya takaita bukatarsa ga Allah kawai. Annabi Ibrahim ba shi da buƙata wajen kowa sai Allah. Ba shi da buƙata wajen kowa sai Allah. Wan qata'a ilaihi bi hammihi wa lam yaj'alhu ya'ani qibala ghairihi, bai sanya damuwarsa ga wani ba in ba Allah ba. Shi yasa aka ce ma Annabi Ibrahim Khalilullah, mai mayar da bukatunsa ga Allah shi kadai. Wanda shine asalin ma'anar khulla. Manzon Allah ya ce to da a ce a cikin mutane akwai wanda zan iya riƙewa in mai da damuwa tagunsa, da bai wuce Abubakar ba, amma ba zai yiwu ba. Babu wanda damuwa take gare shi banda Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai manzon Allah ya ce walakin khullatul Islami afdal, sai dai buƙata ta addinin musulunci tafi. Wato a nan abin da annabi yake nufi, mawaddatul Islami ma'an nabi afdal min mawaddatihi ma'a gairihi. Soyayyar da take tsakanin annabi da Abubakar tafi soyayyar da Abubakar zai yi da wani mutum. Tunda har annabi ya rayu da Sayyidina Abubakar, akwai soyayya tsakaninsu. Manzo Allah ya ce to wannan ma ya ishi Abubakar, ba ma sai an riƙe shi khalil ba. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya bayyana sahibcin sayyidina Abubakar a cikin Alkur'ani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suddu anni kulla khawkha fi hadha almasjid. Manzon Allah ya ce duk inda taga take a rufe ta a wannan masallacin, duk inda window yake a rufe. Asali khawkha taqatun fil jidari tuftahu li ajli dawi, wanda yana cikin Fathul Bari. Tsarin gini a wancan zamani ba irinsa ake a yanzu ba. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ita window shi ma ana yin sa tamfar ƙofa. Window ana yin sa tamfar ƙofa. Idan ya zo ta ƙasa ana ma iya shiga kamar yadda ake shiga ta ƙofa. Akan yi shi a sama ya yi girma, wanda har yanzu ma ana irin waɗannan manyan winduna. Manzon Allah ya ce a rufe duk wata taga da take masallacin in banda windon da ke kusa da Abubakar. A sayyidina Abubakar yana cikin masallacin, ya ce gaira khawkhati Abi Bakar, banda windon da ke kusa da sayyidina Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalila law kuntu akhassu ahadan bi shay'in min amri din la khasastu Aba Bakr. Akwai malamin da ke gani haka, wanda yana cikin Fathul Bari mujallal na 7 shafi na 15. Wato annabi ya ce da a ce akwai mutumin da zan keɓe wani abu na addini in gaya mar shi kaɗai, to da Abubakar ne. Wannan hadisin riwayar Abdullahi bin Abbas kenan. To sannan Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya karanta wannan hadisin.
Ya ba da labarin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansa zuwa masallaci a lokacin da jinya ya tsananta gare shi, ya zo ya yi jawabi ga sahabbai. Shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce khataban nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa ya zo masallaci ya yi huɗuba. Faƙala, sai ya ce farkon maganarsa, inna Allah khayyara abdan bayna duniya wa bayna ma indahu. Allah ya ba ma wani bawa zaɓi, ya zaɓi tsakanin ni'imar da take wurinsa da kuma ta duniya, wanne yake so. Allah ya ba ma wani bawa zaɓi tsakanin lahira da duniya. Fakhtara ma inda Allah, sai shi wannan bawan ya zaɓi ni'imar da take wurin Allah. Wato Annabi yana faɗin wannan, fa baka Abubakar ne Siddiq, sai na Abubakar ya kece da kuka. To da dama mutum ne mai yawan kuka. Yana jin kalmar da Annabi ya faɗa sai na Abubakar ya kama kuka. Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa baka wa baka, yayi kuka, yayi kuka, yana ta kuka. Ya'ani baka kasiran, sai na Abubakar yayi ta kuka sosai. Wa qala, sai na Abubakar ya ce fadaina ka bi aba'ina wa ummahatina, muna ba da fansarka, wato muna ba da fansar iyayenmu gare ka da ubanninmu. Shi Abu Sa'id al-Khudri da yake lokacin matashi ne, yaro ne, yana cikin matasan sahabban manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa qultu fi nafsi, lokacin da Sayyidina Abubakar yake ta kuka sai nake faɗa a cikin raina, ma yubki hadha shaykh, me yasa wannan tsoho ya kama kuka? In yakun Allahu khayyara abdan bayna ad-dunya wa bayna ma indahu faqtara ma inda Allah. Abinda Annabi ya ce Allah ya ba ma wani bawa zaɓi tsakanin abin da ke wajen Allah da kuma abin da ke duniya, sai ya zaɓi abin da ke wurin Allah. To me na kuka? In ji Abu Sa'id al-Khudri. Amma bai gane ba sai bayan rasuwar manzon Allah, sai ya gane abin ilimi ne tsantsa. Shine daga baya Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa kana Rasulullah huwal abdu, ashe Annabi ne bawan da Allah ya ba ma zaɓi. Wato Annabi da ya taho masallaci, maimakon ya ce musu Allah ya aiko min zaɓi, ko dai in zauna a duniya ko in tafi gunsa, sai ya ce Allah ya ba ma wani bawa zaɓi tsakanin duniya da kuma ni'imar da ke wurinsa. Wannan bawan sai ya zaɓi ni'imar da take wurin Allah. Kaga manzon Allah sai ya ɓoye, bai nuna musu shine ba. Fakana Abubakar a'lamuna. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ashe Abubakar ya fi kowa ilimi. Sayyidina Abubakar lokacin da Annabi ya rufe baki sai ke ce da kuka, saboda ya san me manzon Allah yake nufi. Shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce don haka duk sahabbai babu mai ilimi kamar Sayyidina Abubakar. Allah ya kara masa yarda. Lokacin Sayyidina Abubakar kukan fa ba kaɗan ba, ya dinga kuka sai da manzon Allah ya ce ya Ababakarin la tabki, ya kai Abubakar kar kai kuka. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi, wanda ya min kyauta mara misali daga cikinku ta wajen zama da ni da kuma dukiyarsa shine Abubakar. Kyauta mara misali, babu wanda ya min hidima da ransa da dukiyarsa. Manzon Allah ya gaya masa habbai, yana tunatar da su kafin ya rasu. Sai ya ce musu walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati, da zan zaɓi alkhalil daga cikin al'ummata lattakhadtu Ababakar, da Abubakar ne. Sai ce walakin ukhuwatul islam wa mawaddatuhu, amma ai akwai yan uwantakar musulunci kuma akwai soyayya tsakanina da shi. Shine sai ya ce lakin akhi wa sahibi Abubakar, wato dan uwana ne Abubakar, sahabina ne. Wa qad takhadha Allahu sahibakum khalil, Allah subhanahu wa ta'ala ya riki, wato ya riki Annabi a matsayin khalil. Saboda haka ba a samu wani kuma wanda zai zama khalili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min janibihi. Sai manzon Allah ya ce la yabqiyanna fil masjid babun illa sudda. A wannan riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri ba khawha ba, Manzon Allah ya ce kar a samu wata ƙofa a masallacin nan sai an rufe ta, illa babu Abubakar, sai dai ƙofar Abubakar. Kuma duk aka rufe, sai aka bar ƙofar Sayyidina Abubakar. Shikenan, manzon Allah bai fassara musu komai ba, ya tafi, kuma Allah ya karɓi ransa. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, yana babul khawka wal mamarri fil masjid, kamar yadda muka ce, da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin shine hadisin 454 da kuma hadisin 3654. Haka nan yana Sahihu Muslim, kitabu sahaba, kitabu fada'il sahaba, babun min fada'il Abi Bakar Siddiq, babi musamman da al-Imam Muslim yayi, ya kawo hadisai da suke nuna falalar Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Shine hadisi na 2382. Wannan abu da ya auku wato ilimi ne. Ta ya za a yi ka gane wannan ilimi? Ka dubi sharhin hadisin. Shi ya sa ai Sayyiduna Abubakar shi ya gane, saboda sahabbai ba su gane ba. Kamar kai ne da iyalanka, kaga alama za ka mutu, sai ka tara iyalai ka ce to zan mutu fa yau. Ai kaga gida zai lalace ko? To bare manzon Allah, ai ba zai gaya masa habbansa zan mutu ba. A'a, magana ce ta ilimi, magana ce ta hikima yake gaya musu. Kamar misali al-Imam Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 15, shafi na 530, ya ce wa kana Abubakarin radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar alima annan nabiyya huwa al-abdul mukhayyaru. Sayyidina Abubakar ya sani da annabi yake ba da misali da wani bawa Allah ya ba shi zaɓi. Sayyidina Abubakar ya gane annabi ne Allah ya ba shi zaɓi, ko dai ya zauna a duniya ko Allah ya karɓe shi. Wannan ƙa'ida ce. Duk annabawan Allah, kowane manzo Allah ya turo, mala'ika ba zai karɓi ransa ba sai ya ba shi zaɓi. Allah zai turo mala'ika, ka je ka ba ma annabi zaɓi, ya yadda a taho da shi ko zai zauna a duniya, wanda ya zaɓa a bashi. To amma idan mala'ika ya taho, sai manzo ya ce mu tafi kawai, saboda annabin Allah ya fi kowa sanin alherin da ke lahira. Wanda ya san lahira ba zai yi fatan zaman duniya ba. Wanda shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ke gaya ma Yahudawa. Inda a ce Yahudawa sun tabbatar aljanna tasu ne, wallahi da sun yi fatan mutuwa. Duk mutumin da ya san makomarsa tana da kyau ba zai yi fatan ya ƙara minti ɗaya a duniya ba, saboda ni'imar duniya ba a haɗa ta da lahira. To don haka, amma saboda girmama manzannin Allah, shi Allah subhanahu wa ta'ala in ya turo mala'ika ba zai ce je ka karɓi ran annabi ba, sai a ce je ka ba shi zaɓi. Hatta Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin rasuwar manzon Allah da yake ya rasu ne a jikinta, ta faɗa, ta ce ta gane annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi aka bashi, wanda hadisi ya taho, hadisai sun zo da dama waɗanda suke tabbatar da haka. Su annabawa ba a karɓar rayukansu sai an ba su zaɓi. Saboda haka lokacin da annabi ya taho masallaci yake gaya wa mutane akwai wani bawa an ba shi zaɓi, sai na Abubakar sai ya gane manzon Allah mutuwa ta zo. Idan aka ce mutuwar manzon Allah ta zo, hankali ya tashi. Fa baka huznan ala firaqihi. Shi yasa sai na Abubakar ya kece da kuka saboda baƙin cikin rabuwa da manzon Allah. Wan qita'il wahayi na biyu, idan aka ce annabi ya tafi, wahayi ya ƙare, wahayi faraya duniya yake. Idan aka ce babu manzon Allah, to wahayi ya ƙare. Wa ghairihi min alkhairi da'iman, wanda kullum sai an samu sako daga sama, daga wajen Allah zuwa ga musulmai. Kaga wannan rahama ce mai girma, a ce kullum Allah yana turo sako zuwa garinku. Kana zaune zaka ji an ce mala'ika ya kawo ga sabon sako daga Allah. Wannan ba ni'imar da ta wuce wannan. Idan aka ce wanda ke karɓan saƙon kwanansa ya ƙare, to kaga kuma ni'imar ta ƙare. To wannan shi yasa Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka dan ya hangi abin da zai faru. Wa inna ma qala inna abdan, me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam abhama qawlahu, bai fito fili ya bayyana ba? Yace liyanzura fahama ahli ma'arifa. Manzon Allah yayi haka ne saboda ya jaraba fahimtar sahabbai.
Shin sun fahimci, suna da ilimi, suna da fahimta? Yana faɗi kuwa sai na Abubakar sai yake ce da kuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sanar da sayyidina Abubakar. Yani wa nabahata ashabil hizqi. Qala al ulama, malamai suna cewa aksaruhum judan wa samaha lana bi nafsihi wa malihi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, ya ce musu daga cikinsu kaf babu wanda kyautarsa wato ta zam ta yawaita ga Annabi, hidimarsa ta yawaita ga Annabi fiye da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. To a nan malaman hadisi sun yi magana game da wannan huɗuba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a masallaci. Za ka gani a sharhu Sahihul Bukhari, shuruhul Bukhari, wanda ciki akwai Fathul Bari, mujallar na 7 shafi na 15. Al-Imam al-Khattabi ya faɗa, Ibn Battal ya faɗa, wa gairuhuma. Hatta Umdatul Qari in ka duba zaka gani sharhin waɗannan hadisai. Suka ce hadal hadis ikhtisasun zahirun li Abi Bakrin. Wato shi wannan hadisin wata khususiya ce da manzon Allah yake so ya nuna masahabbai khususiyar Sayyiduna Abubakar kafin Annabi ya bar duniya. Saboda haka yi masallaci musamman, ba shi da lafiya, ya zo ya zauna, ga ciwon kai ya tsananta sai da aka ɗaure mai kai, amma yana so ya sanar da sahabbai kafin ya rasu darajar Sayyiduna Abubakar. Saboda haka yasa yana zaunawa sai ya musu ishara, yana nuna musu cewa ni fa ajalina ya zo. Na biyu sai ya ce musu inda zan riƙe mutum ɗan adam a duniya wanda zan aje buƙata ta gurinsa, to ba kamar Sayyidina Abubakar. Me yake gaya musu? In ma na tafi ga shugaba. Allah ya samu gane. Nan kaga ishara ta farko, sannan sai a ƙarshe ce a rufe duk wata ƙofa ta masallacin sai ta Sayyidina Abubakar a bata. Kaga ishara ta biyu, ba sai ya fito ya gaya musu ba, ce zan rasu ga shugaba Allah. Ya musu ishara. Wa fihi isharatun ya'ani qawiyya listikhlafihi lil khilafa. Duk masu sharhin wannan hadisin suna cewa wato wannan huɗubar ta Annabi ishara ce mai ƙarfi da take sanar da musulmai Annabi ya zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama halifa. Bala siyama wa qad sabata anna dhalika kana fi akhir hayatin nabi, musamman idan ka lura da cewa abin ya auku ne gab da rasuwar manzon Allah, fil waqti alladhi amarahum fihi. A daidai wannan lokaci Annabi ya musu umarni, lokacin yana cikin gida yana jinya, tun kafin ma ya fito ya yi musu wannan hudubar. Lokacin da ya kasa fitowa ya sallah, ya ce a gaya ma Abubakar ya ci gaba da ba da sallah. Kaga wancan tuntuni ya riga ya ba da ishara. To sannan kuma gashi yanzu ya sake fitowa a irin wannan yanayi, ya ba su wannan kalma, ya musu wannan ishara. Wa qad da'a ba'dhum anna al-baba kinayatun anil khilafa, wanda shine ma wasu malaman hadisi suke cewa ai kofofin da Annabi ya ce duk a kulle ƙofa ce ta halifanci, ƙofar da kake ganin kana da damar ka shigo ka nemi shugaba, manzon Allah ya ce to duk ƙofa a toshe banda ta Abubakar a batta a buɗe. Wato idan ma akwai wata ƙofa ta shugabanci to ta Abubakar ce kadai. Wal amra bis saddi kinayatun an talabiha. Me Annabi yake nufi da cewa a toshe, a rufe ƙofa? Idan an ce a rufe ƙofa, kaga ana nufi in ma kana kusa da wannan ƙofa an ce a rufe. To bayan manzon Allah ya tafi, kar ma ka ce kana neman shugabanci. Ai Annabi ya ce ƙofar ta kama a rufe, ta Abubakar ɗai za a bari. Wato hikima ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar na jawabi ga sahabbai, ka annahu qala, kamar Annabi yana cewa la yatlubanna ahadun al-khilafata illa Aba Bakarin. Kada wani ya nemi shugabanci sai dai Sayyidina Abubakar. Fa innahu la haraja alaihi fi talabiha. Babu laifi idan Sayyidina Abubakar ya nemi shugabanci. Wannan shine kamar fassaran abin da manzon Allah ya yi. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ibn Hibban, Allah madaukake masa rahama, wanda yana cikin manyan masana hadisi. Kusan dai duk wannan ita ce fahimtar manyan malamai waɗanda suka fassara wannan hudubar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka fassaran farko ta Almannan Wato Allah mai yawaita kyauta mara misali ga bayinsa. Idan aka ce ma Allah almannan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Bi fassara ta biyu ta almannan, Allah mai cancantar gorantawa. Idan aka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala almannan, wato Allah mai cancantar gorantawa, Allah shi ya cancanta ya goranta ni'imarsa gabawa. A wannan da farko in ka dubi Lisanul Arab, mujallar na 14 shafin 135, za ka tarar da bayanin masana harshen Larabci suna cewa yahtamilul mannu ta'awilain. Kalma ta almannu tana ɗaukan fasara biyu. Na ɗaya, ihsanul muhsin gaira mu'taddin bil ihsan, kyautatawar mai kyautatawa ga wani ana kiranta almannu. Idza lahiqathu ni'matun bistinqadhin min qatlin aw ma ashbahahu, ya zamanto ka taimaka ma wani ko ka tsirar da rayuwarsa, ka masa wani alkhairi mai yawa, wannan yana ɗaukan ma'anar almannu, wato kyauta mai yawa mara misali ita ce ake kira almannu. Fassara guda kenan. Da shine Allah subhanahu wa ta'ala yake misali da yake bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratul Qalam aya ta 3: wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Fassaran al-Imam Mujahid yana cewa ghayra mahsub, kana da wata lada wanda ba a lissafinta, kana da lada mai yawan gaske.
Don haka almannu da farko yana ɗaukan fassaran kyauta mai yawa, mara iyaka, mara misali. Sai ya ce wa Thani, kalma ta almannu da larabci ma'anarta na biyu, manna fulanun ala fulanin idza azzama al-ihsana wa fakhara bihi. Shine gorantawa, mutum ne zai alkhairi ga wani sai ya ringa goranta masa. Shine ya ce fal awwalu hasanun, kaga fassaran farko tana da kyau. Wa Thani qabihun, fassara ta biyu fa mummuna ce. So idan almannu tana ɗaukan fassara biyu, fassara guda mai kyau ce, fassara ta biyu ba ta da kyau. Fassara guda da ake cewa yawan alkhairi mara misali shine almannu. Sannan kuma almannu yana zuwa da ma'anar gori, ai gori abu ne mara kyau idan ya kasance tsakanin mutum da mutum. Haka Ibn al-Asir shi ma ya faɗa a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na 4 shafin 366, ya ce qad yaqa'ul mannanu ala alladhi la yu'ti shay'an illa minna, yani illa mannahu wa i'tadda bihi ala man a'tahu. Almannanu yana ɗaukan ma'anar mai yin gori, shine idan yayi wani alkhairi to komai daɗewa sai ya faɗi wannan abin ya goranta wa mutum. Wa huwa mazmum, gorantawa abu ne wanda shari'a ba ta son shi. Li'anna alminna tufsidu sani'a, saboda gori abin da ya tabbata cikin Alqur'ani da hadisin manzon Allah, gori yana ɓata ladan mutum. To kaga shi yasa Ibnu Manzur yake cewa gori yana daga cikin fassara na almannan, mai yin gori, wanda wannan fassarar wato ba mai kyau bace, domin akwai hadisai da aka samu, daga cikinsu akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, akwai mutane uku waɗanda Allah ba zai yi magana da su ba a kiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, wala hum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Sai da Annabi ya faɗi wannan sau uku, Salasa mirarin. Abu Zar al-Ghifari ya ce khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Waɗannan mutane sun taɓe. Mutumin da aka ce Allah ba zai kalle shi ba, ba zai magana da shi ba, ba zai tsarkake shi ba a ranar kiyama, kaga wannan ya taɓe, ya halaka. Su waye haka? Sai manzon Allah ya ce almusbilu, mutumin da ke jan tufafinsa a ƙasa in yana tafiya. Allah ka tsare mu. Karka yadda kana tafiya tufafinka na jan ƙasa, musiba ce. Wal mannanu, mutum na biyu mai yin gori. Na uku fa almunfiqu sil'atahu bil halifil kazib, dan kasuwa baya sai da kaya sai ya hada da rantsuwar ƙarya. Waɗannan mutane uku Allah bai magana da su, Allah bai kallon su kallo na rahama, Allah bai tsarkake su a ranar tashin kiyama, ga kuma alkawarin azaba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu man la yukallimuhu Allahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilai, hadisi na 106, kuma ashabu sunan gaba ɗaya sun ruwaito hadisin nan, hadisi ne ingantacce. To saboda haka kaga kenan gori ba shi da kyau. To amma ana kiran mai gori almannan, ana kiran mutumin da yake kirki mara misali almannan. So kaga kenan almannan ya ɗauki fassara biyu, ya ɗauki fassaran Allah subhanahu wa ta'ala mai yawaita alkhairi mara misali, sannan yana ɗaukan ma'anar Allah subhanahu wa ta'ala mai cancantar gorantawa ga halittunsa. Illa dai a nan malamai sun kasu biyu, akwai waɗanda suke ganin ba za a danganta gorantawa ga Allah ba saboda ma'anar ba ta da kyau, an ce kuma walillahi masalul a'la, to ya za a danganta gorantawa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Kamar misali al-Imam al-Qurtubi a littafin An-Nahjul Asma, walamma kana al-Bari subhanahu yadurru al-ata'a ala ibadihi mannan alaihim bidhalika wa tafaddula kanat lahu al-minnatu fi zalika. Me yasa ake kiran Allah al-Mannan? Saboda yawan ni'imar da yake mabayi, da wanda suka roƙa da wanda ba su roƙa ba. Fayarji'ul mannan idza kana ma'khudhan min al-manni alladhi huwa al-ata ila awsaf fi'lihi. Saboda haka idan an kira Allah al-Mannan ya danganci siffar aikin Allah, siffa ce ta aikin Allah, saboda yawan alkhairi, yawan kyautar Allah yasa ake kiransa al-Mannan, mai yawan kyauta mara misali. Kaga kenan almannanu sunan Allah ne, Ta sashin aikinsa. To sannan kuma sunan Allah yana tabbata almannan ta sashin maganarsa. Ta sashin maganarsa shine idan an danganta gorantawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce idza akhastahu min alminna allati hiya ta'idadun ni'ima wa dhikriha wal iftikhar bi fi'liha fi ma'rad al-imtinan ila sifati kalamihi subhanahu wa ta'ala. Yana tabbata cikin siffofin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mai cancantar gorantawa. Kaga kenan almannanu yana iya zama siffa ta Allah ta sashin maganar Allah, yana zama siffa ta Allah ta sashin aikin Allah, saboda yawan alkhairi, yawan kyauta da yake bawa mutane. Akwai Abul Abbas al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala, sharhin Sahihu Muslim, juz'i na farko, shafin 302, ya ce almannan fa'alun min almanni wa qad fassarahu fil hadisi. Wancan hadisi da muka karanta ya fassara mana waye almannan. Almannan shine mai gori, alladhi la yu'ti shay'an illa minna illa tanna bihi ala al-mu'ta lahu, wala shakka fi anna al-imtinan bil ata mubtilun li ajri sadaqa. Babu shakka duk malamai sun tabbatar da in mutum ya goranta wata ni'ima, to dalilin goranta wannan aikinsa yana ɓaci. Don haka gori haramun ne ga mutum, wato haramun ne. Ga wancan hadisi na Abu Zar Gifari, sannan ga aya ta 264 ta Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata ladan sadakokinku ta hanyar gorantawa da kuma cutarwa na harshe, kalmomi marasa kyau. Shine Allah ya ba da misali na mutumin da zai alkhairi ya goranta, kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir, famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Kamar a ce ƙura ce akan falalin dutse, sai Allah ya saukar da ruwan sama, wannan ruwa sai ta wanke ƙuran, ba abin da ya rage kan wannan dutse. To haka aikin mutum yake komawa idan ya goranta, tamfar bai taɓa yi ba ne, ɓaci yake. So gorantawa abu ne mara kyau ga mutane. Amma shin ana danganta wannan gorantawa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Al-imam al-Azhari a littafin Tahzibul Lugha, mujalla na 15, shafin 471, al-minnatu min sifatillah, ya'ani al-mannan. Daga siffofin Allah akwai al-mannan, ma'anarsa al-mu'ti ibtida'an, mai bayarwa ba tare da ka nema ba, shine almannan, mai maka kyauta wanda babu misali a kansa. Sai ya ce sannan kuma walillahi minnatu ala ibadihi, Allah yana da damar gorantawa ga bayinsa, wala minnata li ahadin minhum alaihi, amma kuma ba ɗan adam da yake da damar ya goranta wani abu ma Allah. Allah yana da damar ya goranta ma bawa, amma bawa ba shi da damar ya goranta wani abu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imam an-Nawawi a sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 15, shafin 530, ya ce al-mannu allazi huwa al-i'tidadu bis sani'a li'annahu adam mubtilun lithawabi. Ga ɗan adam gorantawa abu ne mara kyau saboda yana ɓata maka lada. Sai ce wa li'annal minnata lillahi wa li rasulihi fi qabuli zalika wa fi ghairihi. Amma Allah da manzo suna da damar su goranta. Hakanan Ibn Qayyim al-Jawziya, wato babu ma malamin da ya tabbatar da gorantawa siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala kamar Ibn Qayyim al-Jawziya. Da yawa malamai suna ganin ba za a danganta wannan siffa ga Allah ba. Za a ce Allah mai yawaita alkhairi mara misali ga bayi, amma ba za a ce Allah mai cancantar gorantawa ga bayinsa ba. Akwai malaman da suke ganin haka. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya yayi martani a littafai da yawa, littafai da yawa. Misali, akwai littafinsa wanda ya At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, sannan akwai tafsirinsa. In ka dubi Suratul Tin, inda Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 6, Allah yake cewa illal ladina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun Waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka ingantattu suna samun lada. Me ake nufi da gairu mamnun? Sai ce gairu maqtu'in, ladan da ba ta yankewa, wala manqusin, ladan da ba ta raguwa, wala mukaddirin alaihim. Yace wa hadha huwa sawabu. Wannan ita ce fassara ingantacciya ta wannan aya. Duk wanda ya yi imani ya yi aikin ƙwarai, to zai samu lada a lahira. Ladar ba ta karewa, ba ta yankewa, ba ka ganin abu mara kyau, kullum sai alkhairi. Allah ka samu wannan. Shi ne sai ce wa qala ta'ifatun ghairu mamnunin alaihim bal huwa jaza'u a'malihim. Wato ba wanda ake goranta musu ba shine mamnun, gairu mamnun, ba wanda ake goranta musu ba. Wato za a baka aljanna, ba za a goranta maka ba. Wa yuzkaru an Ikrima wa Muqatil, ya ce ana danganta wannan fassara ga Ikrima da kuma al-Imam Muqatil. Wa qala ta'ifatun ghairu mamnunin alaihim bal huwa jaza'u a'malihim, wa huwa qawlu kasirin min al-qadariyya. Yace to wannan ba aqidar Ahlus sunna bace, aqidar masu inkarin kaddara ne, su ne al-qadariyya. Qala haula innal minnata tukaddiru ni'ma. Suka ce bai kamata a danganta gorantawa ga Allah ba, saboda ai idan Allah zai goranta ma bayi, to ai ni'imar ba ta yi kyau ba. Fatamamun ni'ima an yakuna ghayra mamnun biha alal mun'ami alai. Ni'ima tana cika ne idan ba a goranta wa mutum ba, amma idan an goranta wa mutum, ai ni'imar ba ta cika ba. Shine Ibnu Qayyim Jawziya ya ce la wa hadhal qawlu khata'un qat'an. Yace wannan fassaran kuskure ne, babu makawa. Gorantawa da Allah Tabaraka wa ta'ala aka danganta gare shi ba irin gorantawar da ake dangantawa mutane ba ne, ba ɗaya ba ce. Ya ce utiya arbabuhu min tashbihi ni'matillahi ala abdihi bi in'amil makhluqi alal makhluqi. Suna kamanta gorantawar mutum ga mutum da kuma gorantawar Allah ga bayinsa ba ɗaya ba ce. Gorantawar Allah ga bayi ba ɗaya take da gorantawar mutum ga mutum ba. Wa hadha min abtalil batil, fa innal minna allati tukaddiru ni'ma hiya minnatul makhluqi ala al makhluq. Yace babu shakka idan aka ce ɗan adam ya goranta ma wani, to ni'imar sai ta ɓaci. Saboda duk abin da ka bani, ko mai kyansa ko mai yawan shi, ranar da ka mun gori sai in ji ni'imar ta ɓaci, ba na ma son ta. To ga ɗan adam kenan, amma ba Allah ba. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala, minnatul khaliqi alal makhluqi fiha tamamun ni'ima wa lazzatuha wa tibuha. Yace ai ni'imar ba ta daɗi sai Allah ya goranta maka. Idan Allah ya goranta maka sai ka gane girman ni'ima, saboda shi ya cancanta. Sai ya ba da misalai guda biyu. Misalan suna da yawa da ya bayar a littafansa. Na farko ya ce a cikin Alƙur'ani a Suratul Hujurati, wanda wannan ma ya zo a littafinsa Zadul Ma'ad, yana mujallar na 3 shafin 572. Wato akwai lokacin da Larabawa suka yi ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta bakuntarsa, ana zuwa ana karɓan addini, ana gaisuwa ga manzon Allah. Lokacin musulunci ya mamaye ƙasar Larabawa gaba ɗaya. Akwai ƙabilar da ake kiranta Banu Asad, sai gashi sun zo Madina. Kadima alaihi sallallahu alaihi wasallam wafdu Bani Asad asharatu rahatin, mutane 10 suke wakiltar wannan ƙabila. Daga cikinsu akwai Wabisa bin Ma'bad, akwai Talha bin Khuwailid. Wa Rasulullahi jalisu ma'a ashabihi fil masjid. Sahabbai sai ga tawagar wannan kabila ta zo. Fatakallamu, faqala mutakallimuhum, wanda ya jagorance su wajen magana sai ya ce, ya Rasulallah, inna shahidna anna Allah wahdahu la sharika lahu. Mun shaida cewa Allah makaɗaici ne, babu mai tarayya da shi. Wa annaka abduhu wa rasuluhu. Mun shaida cewa kai bawansa ne kuma manzonsa ne. Waji'inaka ya Rasulallah, mu da kanmu muka zo maka. Walam tab'ath ilaina ba'athan, baka tura a yaƙe mu ba. Wa nahnu liman wara'ana, saboda haka mun zo ne da kanmu, Mu karɓi addini, muna wakiltan sauran ƙabilun, ba yaƙar mu kai kafin mu zo ba. Me suke yi? Suna goranta wa manzon Allah. Kuma akwai labarin Abdullahi bin Abbas da ya bayar shi kuma game da wannan tawagar da ta zo. Abdullahi bin Abbas ya ce fatakallamu faƙalu, mai magana ya yi magana daga cikin wannan tawaga ta Banu Asad, suka ce ya Rasulallah, qatalatka Mudarun kulluha, ya Rasulallahi, ƙabilar Mudar gaba ɗaya ta yaƙe ka, walam nuqatilka, mu ba mu yaƙe ka ba, walasna bi aqallihim adadan, kuma kar ka ɗauka sun fi mu yawa, yawan su ɗaya ne da mu, wala aqallihim shauka, kuma kar ka ɗauka sun fi mu ƙarfi, ƙarfin mu ɗaya da su. Wasalna rahimaka, amma dai mun sado zumuncinka, mu muka zo da kanmu muka karɓi addini, ba a yaƙe mu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce takallamu haka, haka nan kuke magana? Sayyidina Abubakar suka ce la. Shine sai manzon Allah ya ce inna fikha haula'i qalilun, fahimtar waɗannan mutanen kaɗan ce. Wa inna shaytana yantiqu ala asnatihim, shaytan ke magana akan harshen su ba su gane ba. Fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da aya ta 17 ta suratul Hujurati. Allah ya ce yamunnuna alaika an aslamu, suna goranta maka wai sun musulunta da kansu ba yaƙansu aka yi ba. Ƙul, ka gaya musu, la tamunnu alayya islamukum, kar ku mun gorin kun musulunta, balillahu yamunnu alaikum, wanda ya cancanta ya muku gori shine Allah. An hadakum lil islam, an hadakum lil iman, saboda Allah shi ya shiryar da ku zuwa ga imani har ma kuka karɓi addinin musulunci, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Kaga ayar Alqur'ani, balillahu yamunnu alaikum, Allah yake ya fi cancantar ya goranta muku. So kaga an samu hujja cikin Alqur'ani, Allah shine mafi cancantar ya goranta ma bawa, ba bawa ya yi goranta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda wannan yana a Sunan Kubra na al-Imam Nasa'i. Wannan misali guda kenan. Misali na biyu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Bayan an gama yaƙin Hunain, an samu ganima mai yawan gaske. Abu Sa'id al-Khudri ya ce lamma a'ta Rasulullahi ma a'ta min tilka al-ataya fi Quraish wa qaba'il al-Arab, lokacin da aka samu ganima mai ɗimbin yawa, sai manzon Allah ya dinga ba ma waɗanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, manyan Ƙuraishawa, manzon Allah ya dinga ba su kyauta, da Larabawan ƙauye Annabi ya dinga raba musu ganima da aka samu mai kaso mai yawa. In ka dubi Fiqh Sira, shafin 427, shi wannan yaƙi an yi shi shekara ta 8 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama yaƙin Hawazin, an samu ganimar da ba a taɓa samun irinta ba. Saboda haka sai manzon Allah ya dubi manyan kafirai waɗanda suka musulunta, manzon Allah ya ba su kyaututtuka mai yawa. Misali, Abu Sufyan bin Harb ya samu raƙumi 100, akwai Suhailu bin Amrin shi ma haka, akwai Hakim bin Hizam shi ma haka, akwai Safwan bin Umayya shi ma haka, akwai Uyaina bin Hisnin Alfazari shi ma haka, akwai Al-Aqra bin Habisin, akwai Muawiya da Yazid yaran Abu Sufyan, kowannensu ya samu raƙumi 100, wa Qaisu bin Adiyyin shi ma haka. Manzon Allah ya dinga ba ma waɗannan manyan mutane, ba su daɗe da musulunta ba, sai gashi Annabi ya ba su raƙumi ɗari ɗari, wannan jeka, wannan jeka, wannan jeka. To, walam yakun fil ansari minha shay'un, manzon Allah bai kira wani daga cikin musulman Madina ya ce ga raƙumi ɗaya ba. Kuma waɗannan mutanen dukkan su mutanen Makka ne, manyan mutane waɗanda su suka ma jagoranci yaƙi da manzon Allah shekara da shekaru. Yanzu da aka zo Fathu Maka, Allah ya nufe su sun karɓi musulunci. Da aka zo yaƙin Hunain aka samu ganima, Annabi ya ba su kason da bai taɓa ba ma kowa ba. Mutanen Madina ba samu komai ba.
Waje da hadha alhayy min al-ansari fi anfusihim, sai aka samu daga cikin musulman Madina wasu sai abin ya musu zafi. A'a, hatta kasurat fihimul maqala, sai ka ce na ce ya fara yawa, aka fara yawo da tsegungumi. Hatta qala qailuhum, har dai wani ma yana cewa to laqiya rasulullahi qaumahu, yanzu dai kan manzo ya haɗu da ƴan uwansa, kaga mu ya manta mu. Kaga duk zaman da yayi a Madina ana ta bashi kariya, yanzu da aka samu ganima ya manta mu, yana ta bawa ƴan uwansa kawai. To kaga magana ta ɓaci idan aka ce cikin sahabbai an samu irin wannan tsegumi. Da jin haka fa dakhala alaihi Sa'ad bin Ubada, ɗaya daga cikin shugabannin musulman Madina, Sa'ad bin Ubada babban mutum ne, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ya shigo wajen annabi ya ce, ya Rasulallah, akwai matsala. Inna hadha hayya qad wajadu alayka fi anfusihim. Mutanen Madina sun ji zafin abin da kai a yanzu fa kake ta rabon gani baman fi qaba'il al-arab, kayi ta kyautan wato ganima mai yawa ga ƙabilun larabawa daban-daban. Walam yakun fi hadha al-hayy min al-ansari shay'un. Amma musulman Madina ƙabilunta ba a ba su komi ba, ko da raƙumi ɗaya. Fakala da annabi ya ji haka sai ya ce, fa aina anta min zalika ya Sa'ad? To na ji ana yawo da ƙorafi, kai a wani matsayi kake ya kai Sa'ad bin Ubada? Wani matsayi kake? Wato kai ma kana ganin na yi laifi? Sai Sa'ad bin Ubada ya ce, ya Rasulullahi, ma ana illa mru'un min qaumi. To ya Rasulullahi, ka dai san ni ma dai mutumin jama'an mu ne. To kaga dai ya fara fitowa ya nuna shi ma yana tare da su ko? Ma ana, sai manzo Allah ya ce, tsaya tsaya tsaya. Fajma' li qaumaka fi hadhihi al-hadira. Manzo Allah ya ce, kaga wannan shinge, je ka tara duk mutanen Madina a nan. Saboda haka sai Sa'ad bin Ubada ya tafi. Fa ja'a rijalun min al-muhajirin. Abu Sa'id al-Khudri yake ba da labari, ya ce to da mutanen muhajirai suka ji labari ana kiran al-ansar, su ma sai suka zo. To annabi dai bai kori kowa ba. Waja'a akharuna faraddahum, amma wasu sun zo, manzon Allah ya ce ban da ku, ana buƙatar waɗanda sun daɗe a musulunci, taron nasu ne. Falamma ijtama'u, lokacin da suka gama haɗuwa, sai Sa'ad bin Ubada ya shigo ya ce ma annabi, ya Rasulullah, mutanen nan sun gama haɗuwa. Qad ijtama'a laka hadha al-hayy min al-ansar. Fa atahum Rasulullah, sai manzon Allah ya zo ya same su. Fa hamidallaha wa asna alaihi billadhi huwa ahlun. Manzon Allah da ya taho ga taron mutanen Madina kaf, yayi yabo ga Allah. Sannan sai ya ce, ya ma'ashar al-ansar, ya ku jama'ar al-ansar, ma qalatun balagatni ankum wajidatin wajadtumuha fi anfusikum. Wace kalma da ta iso gare ni cewa kun samu ɓacin rai game da ni saboda rabon ganima da na yi? Sai ya ce musu, alam atikum dullalan. Manzo Allah ya ce, shin ban taho na same ku batattu ba? Fahadakumullahu, sai Allah ya shirya da ku a dalili na. Wa'alatan, ban taras da ku matalauta a Madina ba? Fa aganakumullahu, sai Allah ya wadata ku a dalili na. Wa a'da'an, ban taras da ku maƙiyan juna kuna yaƙi tsawon shekaru ba? Fa allafa Allahu baina qulubikum, Allah ya haɗa tsakanin zukatunku a dalili na. Manzon Allah yana musu tambaya, sai suna cewa balillahu wa rasuluhu amannu wa afdal. Allah da manzo sun fi cancantar su goranta fiye da mu, ya Rasulallah. Allah da manzo sun fi cancantar su goranta fiye da mu, ya Rasulallah. Amsar da suke bawa manzon Allah idan annabi ya tambaye su, ashe ban same ku kaza ba, Allah ya canza ku? Sai su ce Allah da manzo sun fi cancantar su goranta akan mu mai gori gare ka, ya Rasulallah. Shine sai manzo Allah ya ce, Allah tujibuni ya ma'ashar al-ansar, ba ku bani amsa ba. Sai suka ce, bima za nu jibuka ya Rasulallah, wace amsa za mu baka? Walillahi wali rasulihi almannu wal fadlu, damar gori da damar falala tana ga Allah da manzonsa.
Wannan kalma ce ta musulman Madina, kaga masana ne. Shine sai annabi ya ce, amma wallahi na rantse da Allah, law shi'itum, da kun ga dama, la qultum, da kun faɗi wata kalma, falasadaktum wa suddiktum, kuma da kun faɗi wannan kalmar da kun yi gaskiya kuma za a gaskanta ku. Sai annabi ya gaya musu wannan kalma, ya ce musu, da sai ku ce min ataitana mukazzaban, kai Muhammadu ka zo garin nan an ƙaryata ka, fasaddaqnaka, sai muka gaskanta ka, wa makhdulan, ka zo garin nan an yi watsi da kai, fa nasarnaka, muka baka taimako, wa taridan, ka zo garin nan an kore ka daga garinku, fa awainaka, sai muka baka mafaka, wa a'ilan, ka zo garin nan matalauci, fa aganainaka, sai muka wadata ka. Da kun faɗi haka to da gaskiya kuka faɗa, kuma duk wanda ya ji zai gaskanta ku. Ku faɗa mu ji, in ji manzon Allah. Shine sai annabi ya ce musu, awajattum fi anfusikum ya ma'ashar al-ansar, yanzu dukiya lu'a'atin min ad-duniya, yanda ma annabi ya siffanta ta, ƙazantar duniya wanda na ɗauka ta'allaftu biha qauman liyuslimu, dukiya ƙazantar duniya ce, na ɗauke ta ina babba ma wasu don in ƙara ƙarfafa imaninsu da wannan dukiyar. Ita ce kuka sa ido a kanta, ba ni'imar lahira ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan manyan mutane suna da mabiya. Wato wannan yana cikin hikimar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da wa'azinka duk ba zai sa ya gane ba sai ka mar kyauta. In ka hada da kuɗi shikenan sai a zauna lafiya. Manzon Allah tun da mutanen nan sun karɓi addini da kansu, sai manzon Allah ya musu gagarumin kyauta wanda zai hana su ma tunanin ridda. Kaga hikimar kyautar da manzon Allah ya sa ya ba su. Sai ce wannan kyautar da nake ma wasu mutane don in ƙarfafa imani a zukatansu ita ce ta sa har kuke ganin ɓacin rai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alatar afalatar bauna ya ma'ashar al'ansari, ashe ku mutanen Madina ba za ku yarda ba an yazhaban nasu bishati wal ba'ir, bayan an gama yaƙi an samu ganima mai yawa, mutane sun tafi, wannan ya tafi da raƙuma, wannan ya tafi da awakai, amma ku kuma an tazhabu bi rasulillah, kun dawo Madina da manzon Allah. Ashe wannan bai fi muku ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yazhaban nasu bisha'i wal ba'ir wa tarji'una bi rasulillahi fi rihalikum. An raba dukiya, kowa ya tafi garinsa da dukiya, amma ku kun koma garinku da manzon Allah. Annabi yake cewa wannan bai fi muku ba? Sai manzon Allah ya ce, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwar Muhammadu ke hannunsa, laulal hijratu, in ba dan na riga na yi hijira ba, ba zan iya goge hijira ma kaina ba, ba dan hijira ba, lakuntu imra'an min al-ansari, wallahi da na zaɓi ni in kasance mutum ne cikin al'ansari ba al-muhajiruna ba, in ji manzon Allah. Wato yana gaya musu ransa, amma tun da ya hijira wannan hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce walau salakan nasu shi'iban, da mutane za su rarrabu kowa ya bi hanyarsa, la salaktu wa salakatil ansaru shi'iban, aka samu musulman Madina sun bi wata hanya, la salaktu shi'bal ansar, da zan bi wannan matsatsin hanyar da al'ansaru ta bi. In ji annabi yana gaya musu, wato ya zaɓi ya bi al'ansar akan kowa a duniya. A ƙarshen maganar manzon Allah sai ya ce, Allahumma arhamil ansar, ya Allah ka yi rahama ga al'ansar, wa abna al'ansari, Allah ka yi rahama ga 'ya'yan al'ansar, wa abna abna'il ansari, Allah ka yi rahama da jikokin al'ansar. Ai manzon Allah yana rufe baki fa bakal qawmu, gaba ɗaya taron an fashe da kuka. In kana neman mutumin da ya iya magana, wallahi ka samu manzon Allah an gama. Ka duba yaƙi aka tahi, al'amari ya rikice, amma a minti 5 manzon Allah ya kwantar da hankali. Sahabbai kuka suke, hatta akhlasu lihahum, akhlasu lihahum. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa har sai da aka waye gari Wato hawaye ya jika gemun wasu. Wakalu suna cewa radina bi rasulillahi qisman wa hazza. Mun yarda da manzon Allah a matsayin namu rabo na ganima, kuma mun gamsu da wannan rabo. Sun man sarrafa rasulullah, manzon Allah sai ya juya, wa tafarraqna, jama'a kowa ya tafi, shi magana ta ƙare. Wannan yana Sahihu Muslim, yana babu ita'il mu'allafa qulubuhum alal islam, hadisi na 1061. Akwai hadisin Anas wanda shi ma ya ba da labarin abin da ya auku ɗin nan. A nashi labari, lokacin da annabi ya kira al'ansar, faƙalu suka ce ya gafirullahu li rasulillah yu'ti quraishan wa yatrukuna wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Lokacin da annabi ya tara manyan, sai suka faƙala lahu fuqaha'ul ansar, manyan musulman Madina suka ce amma zawu ra'ayina ya rasulullah falam yaqulu shay'an. Masu hankali, manyan mutane cikin mu ba su faɗi komi ba. Wa amma unasun minna hadisatun asnanuhum, matasa daga cikinmu waɗanda hankalinsu kaɗan ne, su ne suka je suna faɗin haka. Shine manzon Allah ya jawabin nan gare su, kuma a ƙarshe kafin annabi ya rabu da su sai ya ce musu innakum satajiduna atharatan shadida. Manzon Allah ya ce bayan na tafi, ku musulman Madina za ku ga son rai mai yawan gaske, za ku ga an fifita wasu a kanku. Fasbiru, abin da nake so da ku, ku yi haƙuri hatta talqawallaha wa rasulahu fa inni alal haudi. Ku yi haƙuri da rashi na wani mulki ko rashi na dukiya a nan duniyar, ku yi haƙuri da wannan rashin, ina nan ina jiran ku a filin hisabi a daidai tafki na. Ku yi haƙuri har dai ku gangaro mu haɗu, ranar za ku san sakayar Allah gare ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suna cewa sanasbir, mun yi haƙuri ya Rasulallah, mun yi haƙuri. Haka aka rabu, kowa ya ji daɗin abin da manzon Allah ya faɗa. Kuma abin da ya faru kenan bayan manzon Allah ya tafi. In ka dubi shugabancin gaba ɗaya yadda aka yi shi, babu al'ansar, almuhajiruna su suka yi ta gudanar da mulki, kuma annabi ya riga ya faɗa saboda Allah ya nuna mishi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Tariqul Hijrataini ya ba da misali, misalan nan guda biyu, don misalan suna da yawa, misalan da suke tabbatar da Allah da manzo suna da damar su goranta. Yanzu cikin wannan hadisi da muka karanta, kaga manzon Allah ya goranta musu, kuma sun gane, shine suke cewa Allahu wa rasuluhu amannu wa afdal. Allah da manzo su ne mafi cancantar su goranta da kuma nuna falala. Littafin Tariqul Hijratain, shafin 365, ya ce fahaza jawabul arifina billahi wa rasuli. Lokacin da annabi ya tara sahabbai, sun san Allah, sun san manzon Allah, kaji amsar da suke ba wa manzon Allah. Wa halil minnatu kullal minna illa lillahi. Ai damar gori gaba ɗaya tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ɗan adam inda gori ke zama haram gare shi saboda bai mallaki komi ba. In ka goranta aikin banza ne, kai ma baka aka yi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala nashi ne, saboda haka Allah yana da damar ya goranta maka, ya ma baka baka roƙa ba, bare kuma yanzu da ka roƙa ya ƙara maka. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, abin da duk kuka roƙa kuma ya ƙara muku, bayan wanda ma baka roƙan ba ya baka. Saboda haka damar gori ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba na ƙasa ba ce, kamala ce, wanda akwai dalilai da dama daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana littafin Tariqul Hijratain, kuma yana littafin Kitabut Tibyan fi Aqsamil Qur'an, shafi na 49, yana wajen tafsirin Suratul Tini aya ta 6, wanda bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurai, Allah ya ba mu lada kan abin da muka dace da faɗinsa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.